منهم. قالوا لا تخف، خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة، فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه، وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
جميل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, in ba mu manta ba, yau 5 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina 1447, wanda yake daidai da 22 ga watan 2, alif 2022. A jiya mun kwana cikin wannan sura, suratin Namli, wanda mun kwana kan aya ta 62, wanda yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 63. Ayan jiya Allah madaukakin sarki yana mana bayanin cewa amma yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake ansa ma wanda yake cikin damuwa idan ya kira shi, wa yakshifu su'a, ya yaye masa bakin ciki, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku mamaya a ban ƙasa. Idan kuka zo kuka aihu, sai ku bar duniya, sai ku rasu, sai Allah ya kawo wasu a bayanku. Haka Allah yake ta yin duniya, wasu su zo su ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk bayan shekara 100 Allah yana canja mutanen duniya. Duk bayan shekara 100 ba za ka ƙara ganin wanda ya fi shekara 100 yana yawo a cikin mutane ba. In ya wuce shekara 100 to ya wuce zamaninsa, sai dai ya zauna a ɗaki, sai dai 'yan zamanin suna kawo masa abinci, suna kawo masa ruwa, suna kawo masa duk abin da yake buƙata a ɗaki, amma bai isa ya rayu in dai al'umma manzon Allah ne.
Bai isa bayan shekara 100 ya fita yana rayuwa da mutane ba. Don haka duk adadin shekarun da za ka yi ba za ka wuce shekara 100 ba. Bayan shekara 100 idan ka dawo masallacin nan, in ka ɗauko bidiyon nan, da wahala ka ga fiskan da ka sani a cikin waɗanda suke raye. Da wahala ka samu wani a cikinmu yana duniya bayan shekara 100. Dukan mu mun riga da mun tafi. To wasu kuma za su zo su maye bayan mu, su ma za su tafi, wasu ma su zo su tafi, haka za a yi ta yi ana karewa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku masu mayewa a ban ƙasa. Allah ce a ilahu ma Allah, kuna da wani Allah bayan shi wanda yake wannan aikin? Qalilan ma tazakkarun, Allah ce kaɗan ne suke wa'azantuwa suke ganewa. Ayan da za mu tashi yau, amman yahdikum fi zulumatil barri.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, wa yake shiryar da ku daga dufai na tudu da kuma na teku? Wa man yursilu riyaha, wa yake aiko da arriyaha iska, bushiran baina yaday rahmati, dan ya zamo albishir cewa ga rahaman Allah yana isowa. A ilahu ma Allah, kuna da wani Allah tare da Allah? Allah ya ce ta'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya tsarkaka ya ɗaukaka daga abin da suke masa tarayya. Wannan aya Allah madaukakin sarki yana bayanin ni'imomi da yake yi wa bayinsa. Daga cikin ni'imomin da Allah yake mana shine yahdikum fi zulumatil barri wal bahri, Allah shi yake shirye da mu daga duhu na tudu. Asalin duniya baka kirin ce, sai Allah ya kawo mana wasu fitilu wanda za su na haska duniya. Daga cikin fitilun akwai rana. Rana fitila ce wacce take haska duniya tun daga fitowanta har faduwanta. To Allah yana so a yi aiki kenan na wuni gaba ɗaya. Waja'alna nahara ma'asha, saboda ku je ku nemi abinci. Don haka sai Allah ya sa muku fitilan da tafi kowace haske. Tunda Allah ya saka wannan fitilan ba a taɓa samun matsala aka ɗauke wuta ba. Amma ku duba fitilan da take Najeriya yanzu, kullum fama ake, duk shekara sai an yi budget ya da a samu a gyara ta, amma ta gagara gyaruwa. Yau a ɗauke, gobe a kawo, haka kullum ake fama. Ashe Allah ya mana babban ni'ima, tunda Allah ya yi rana ba a taɓa ɗaukewa ba. Kun ga wannan ni'ima ne mai girma. Idan gidanka yanzu ka sa kayan wuta, bayan wasu shekaru sai ka dawo ka yi gyara, amma wannan wutan da Allah ya saka mana na rana ba a taɓa ɗaukewa ba, ba ta taɓa ɓaci ba, ba ta taɓa lalacewa ba. Kullum za ta fito ta haska, ka fita ka je ka nemi abinci, ka je ka dawo. Idan kana so ka yi shanyan abincinka ko kayan tufafi ko wani abin da kake so ka busar, da ka busar da shi da wannan rana ɗin, yana ma amfani da yawa. So Allah shi ya mana wannan aiki ɗin. Sannan daga cikin fitilu da ya sanya mana akwai taurari. Taurari babban aikinsu shine idan matafiya suna tafiya a cikin teku a shekarun baya, abin da suke amfani da shi shine taurari, saboda teku iya ganin ka ruwa ne, so ba za ka gane ina ne gabar, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa ba. Wa bin najmi hum yahtadun, da taurarin suke ganewa sai nan ne gabar. Suna da ilimin taurari, in ka ga wancan tauraruwa a waje kaza to gabar kenan, in ka ga tauraruwa kaza ta waje kaza yamma kenan, ka ga tauraruwa ta waje kaza kudu kenan. To idan suna tafiya da abin da direbobin jirgin ruwa suke amfani kenan a zamanin da, da shi suke amfani sai su gane cewa ga gabar, ga kudu, ga arewa. Sannan daga cikin fitilun da Allah madaukakin sarki ya mana akwai wata. Idan wata ta fito sai mu gane cewa sabuwar wata ta kama, har ma ta yi haske, har ma tana haska ɗan haske ɗan daidai wanda ake buƙata, wanda ba zai hana mutane bacci ba. Saboda Allah ya riga da ya sa dare dama lokaci ne na hutu, waje allan nahara ma'asha, waje allan laila libasa, dare lokaci ne na hutu. Don haka Allah madaukakin sarki daga cikin ni'imansa ya sanya mana fitilun da duhun da yake duniya muna haskawa, muna iya ganewa, muna iya gane hanya. Shine afa mai yahdikum, shin wanda yake wa yake shiryar da ku fi zulumatil barri, a cikin dufai na tudu, wal bahri da teku, wa mai yursilu riyaha, waye yake aiko muku da iska? Kaga iska ya taso, daga kaji iska ya taso alama ne na menene? Ruwan sama.
Allah ya ce bushiran baina yaday rahmati, albishir cewa ga rahaman Allah yana zuwa, ruwan sama kenan. Allah ya ce a ilahun ma Allah, yanzu mutane kuna da wani Allah bayan wannan Allah? Kuna da wanda ya kamata ku bauta masa bayan wannan Allah? Allah tambaya yake, muna da shi ‘yan uwa? Ba mu da shi wallahi. Allah ya ce ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka amma yi shiri kuna ga abin da mutane suka mai tarayya. Allah Maɗaukakin sarki duk wannan yana kama mana ne saboda mu gane fa ba mu da wanda ya fi mana shi, ba wanda ya cancanci mu bauta masa shi kaɗai mu tsarkake shi sama da shi. Allah ya sake cewa amman yabda'ul khalqa.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله؟
Hatu burhanakum.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم تعلمون.
In kuntum Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah madaukakin sarki ya ce amman yabda'ul khalqa summa yu'idu, waye ya fara kagan halitta na mutane da aljanu da dabbobi da mala'iku, summa yu'iduhu, sannan kuma waye idan suka mutu zai iya tada su? Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, waye yake azurta ku a cikin sammai daga sammai, waye yake azurta ku a cikin ƙasa? A ilahun ma'alla, kuna da wani Allah bayan wannan Allah? Wai waye ya fara halitta? Allah. Allah madaukakin sarki duk wanda kaga an halicce shi, Allah shi ya halicce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin ku ana tara halittansa ne a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon maniyi, sai ya yi kwana 40 yana gudan jini, bayan kwana 40 sai ya zamo tsoka. Kun ga 40 guda nawa kenan? Guda uku. 40 na farko yana maniyi, sai ya juye sai ya zamo jini, sai ya yi kwana 40 yana jini, daga jini sai ya zamo tsoka, daga dunkulallen tsoka summa yursalu ilaihi malakan, sai a turo masa mala'ika, fayanfuku fihi ruha, ya hura masa rai, ya cire masa hannaye guda biyu, ya masa kafafuwa, ya masa yatsu, ya cire idanuwa da umarnin Allah. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce, sai mala'ikan ya tambayi Allah, ya Ubangiji, a sa'idun am shaqiyyun, dan wuta ne ko dan aljanna? Sannan mala'ikan zai rubuta masa arzikin da zai samu a duniya, da kuɗaɗen da zai samu a duniya, da matan da zai aura, da 'ya'yan da zai haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari haka ake halittar ɗan adam, kuma har yau ba likitan da ya taɓa cewa ba haka ba ne. Tunda manzo Allah ya ba da labari shekara 1400 da wani abu, har yau ba likitan da ya taɓa karyatawa. Haka ake halittar ɗan adam daga jini, daga maniyi zuwa jini zuwa wannan, zuwa tsoka. So haka Allah madaukakin sarki yake halittar ɗan adam. Wasu halittun kamar tsuntsaye da ƙoyi ake halittansu, kowa da irin nau'in halittansa. Don haka Allah shi ya fara halittan ɗan adam. Shi yasa mushrikan Makka suke buga misali wa manzon Allah. Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Qala man yuhyi
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Yuhyiha.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Allah ya ce wa daraba lana mathalan, dan adam har yana buga mana misali, wa nasiya khalqa, ya manta da halittan da aka masa. Qala ya ce may yuhyil izama, wai wa zai tada kashin sa ba'da ramin, bayan ya dudduge ya lalace, wai ya mutu kashin ya dudduge ya lalace, wa zai iya tada shi? Allah ya ce kul, ka ce masa yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, wanda ya fara kaganta tun babu ita shi zai so ya sake tada ita. Don haka Allah shi ya fara halittan ɗan adam da duk wani halitta da ka gan shi a duniya, tun daga mala'iku da dabbobi da mutane da aljanu, Allah shi ya halicce su. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki shi zai sake tada su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna baƙasha rabbika la shadide, innahu huwa yubdi'u wa yu'idu. Allah shine wanda ya fara halitta kuma shi da ya dawo da mutane. Allah madaukakin sarki a wata suran ya ce wa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa alladhi yabda'ul khalqa, shine wanda ya fara kagan halitta, summa yu'iduhu, sannan shi dai dawo da wannan halitta din, wa huwa ahwanu alaihi, Allah ya ce mai sauƙi ne a wajensa. Don haka wannan Allah madaukakin sarki yana nuna mana girmansa ne da matsayinsa cewa ya cancanci mu bauta masa shi kadai. Wa huwa al-afaman yabda'ul khalqa summa yu'idu, waye wanda ya fara kagan halitta kuma waye zai tada halittan bayan ta mutu? Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, waye yake azurta ku daga sama da kuma arziki daga ƙasa? Arziki daga sama shine ruwan sama, arziki daga ƙasa shine tsirrai da yake fitowa da gwalagwalai da ake cirewa da abubuwan da ɗan adam yake samu a cikin ƙasa da abubuwan da kake zuwa ka nemo na dukiya da kasuwanci, duka Allah ne ya baka. To akwai wanda ya kamata ka bauta masa bayan wannan Allah? Babu. Allah ya ce a ilahun ma Allah, yanzu kuna da wani Allah bayan Allah? Allah fa tambaya yake, a ilahun ma Allah? Allah ya ce qul hatu burhanakum, idan kuna da hujja ku kawo hujjanku cewa kuna da wani wanda ya kamata a bauta masa bayan Allah. Qul hatu burhanakum, ku kawo hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, idan kuna da gaskiya. Duk wanda yake ganin akwai wanda ya kamata a bauta masa, annabin Allah ne ko wani waliyi ne ko mala'ika ne, yana ganin ya cancanci a bashi haƙƙin Allah, to ya kawo hujja. Me mala'ikan ya taɓa yi? Me annabin ya taɓa yi? Me bawan da ake bautansa ya taɓa yi wanda ya kamata a bauta masa? Duk wanda kaga ana bautansa, Allah ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi wala
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi wala almala'ikatul muqarrabun. Almasihu, annabi Isa wanda ake ce masa Jesus, bai taɓa kyaman a ce masa bawan Allah ba. Haka mala'iku makusantan Allah ba su taɓa kyaman a ce musu bayin Allah ba, sun fi so ma a kira su da bayin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da ya fi so kamar a ce masa bawan Allah. To ba wanda ya kamata a ɗaukake shi a kai shi matsayin Allah da hujja da dalili sama da Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani wanda ka gan shi yana da wani matsayi a wajen Allah, to shi ma matsayin mai rauni ne a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Mun karanta hadisi a nan, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, ya ce idan Allah zai ba da saƙo wa mala'ika Jibrilu ya kawo saƙon ma annabawa ko ya aiwatar da wani abu, to wannan saƙon da Allah yake bayarwa ɗin a lokacin mala'iku za su faɗi su suma gaba ɗaya, mala'iku har mala'ika Jibrilu kowa suma yake yi. Idan suka suma, wanda yake fara farfadowa shine mala'ika Jibrilu, saboda girman maganan Allah sukan ji kamar wani kaca ake dakawa akan dutse, suna jin yana ƙara sai su faɗi gaba ɗaya su suma. Mala'iku fa ba sa iya jin maganan Allah. Mala'ika Jibrilu idan da dai buɗe fuka-fukansa duniya ba za ta ɗauke shi ba, ya kasa, duniya ta kasa masa, amma da girmansa idan Allah zai yi magana bai isa ya ji maganan Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai mala'ika Jibrilu ya farfado, shine zai sai Allah ya sa masa wannan saƙo ɗin, amma shi ma bai isa Allah ya faɗa yana ji yana ji ba. Annabi Musa alaihi salatu wasallam wata rana ya tambayi Allah ya ce ya Ubangiji na, me yasa baka bacci ne? Sai ya Musa, ai duniya tana hannuna ne, duniya da lahira da sammai da ƙasai a hannuna suke, idan na yi bacci ai komai dai rushe. Ya ce amma baran baka misali. Sai Allah ya bawa Annabi Musa wani abu kaman kwai. Annabi Musa da ya riƙe, sai Allah ya sa masa bacci, sai ya gyangyaɗi, sai ya faɗi ya fashi. Sai Allah ya tashe shi ya ce Musa, ina ajiyan da na baka? Ya duba ya ce ya Ubangiji, bacci ya kama ni wallahi gashi ya fashe. Ya ce to da ina bacci da duniya da su fashe da su rugurguje duka a hannuna suke. Duk wani abin da ka gan shi a sama da ƙasa a hannun Allah yake. Shi yasa la ta'khudhuhu sinatun wala naw, Allah baya ko gyangyaɗi ballantana bacci. Allah madaukakin sarki ya ce qul hatu burhanakum, idan kuna da wani Allah da ya kamata a bauta masa, masu kiran wani su bauta masa a matsayin Allah, Ko masu shiga damuwa su kira wani Allah, ko masu faɗuwa suna kiran wani shehu ko wani malami ko annabi. Idan kuna da hujja, Allah ya ce ku kawo hujjan da ya kamata a kira su a haka. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjan ku idan kuna da gaskiya. Allah ya ce qul la ya'lamu.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Allah ya ce ka ce musu, qul ka ce musu la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu cikin sammai da ƙasai sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, kuma mutane ba su san yaushe za a tashe su ba. Wai da sammai da ƙasai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah madaukakin sarki shi kadai ya san gaibu, hatta abin da zai faru gobe mala'ika bai sani ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya zo wajensa yana masa tambayoyi. Daga cikin manzo Allah yana bashi ansa, yana bashi ansa, ga hadisin a cikin Arba'un Nawawi. Yana bashi ansa, yana bashi ansa. Daga cikin tambayoyin ya tambaye shi, akbirni anis sa'a, ba ni labari game da tashin kiyama. Yace mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sani ba, ba wanda ya sani a cikin su. Mala'ika Jibril bai sani ba, manzo Allah bai sani ba. Ashe gaibu ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah madaukakin sarki ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Sannan a cikin wata ayan ya ce wa indahu mafatihul ghaibu la ya'lamuha illa hu. A wata ayan ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Jamil. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a. Allah a wajensa kadai ilimin kiyama yake. Wa yunazzilul gaitha, sannan Allah madaukakin sarki yana saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arhami, Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, rai bata san me za ta aiwatar gobe ba. Yanzu baka san gobe mai da ka yi ba, baka san me zai faru da kai gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba ran da ta san aina da ta mutu. Wata rana Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam yana zaune a fadansa, sai mala'ikan mutuwa ya zo a suffan ɗan adam ya ziyarci Annabi Sulaimanu. Mala'ikan mutuwa Allah ya aike shi ya karɓo ran wani bawan Allah, amma wannan bawan kuma da ya zo sai ya gan shi a fadan Annabi Sulaimanu, yana ta kallonsa yana mamaki. Shi kuma mutumin tun da baƙon ya tashi ya fita, sai ya ce wa Annabi Sulaimanu, ni fa baƙon nan tun da ya zo gaba ɗaya na razana, ba na cikin hayyacina, haka kawai tsoro yake bani, kuma baƙon ya ce bari ya je ya dawo. Sai ya ce wa Annabi Sulaimanu, don Allah a sa wani aljani ya ɗauke ni ya ɗaga ni a ƙasar nan. Ina kake so a kai ka? Ya ce a kai shi yankin Indiya. Haka kawai wane shi dai ya matsa sai an kai shi. Annabi Sulaimanu ya ce a kai shi. Ana ɗaga shi aka kai shi Indiya. Sai ga mala'ikan ya dawo ya gaida Annabi Suleiman, ya ce na dawo fa zan wuce, dama wani aiki na je na yi. Ya ce ai ana akwai wani mutumi yana ta tambaya, wai yana ta tsoron ka tun da ka zo gaba ɗaya ya rikice. Ya ce ni ma kallonsa nake ta yi mamaki na ji, Allah ya ce in je in ɗauko ransa a Indiya, kuma na zo na gan shi a nan ƙasanka a Sham, shi ne abin yake ta bani mamaki nake ta kallonsa. Ya ce ga ransa ma har na ɗauka ai. Ashe dama Allah ya kaddara a can zai mutu. To idan kwanan ya ƙare a ina da ka mutu? Ya ka ji lalle sai ka tashi ka tafi. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu, ba ran da ta san a ina da ta mutu. Kuma matsalar mutuwa baka san yaushe za ta zo maka ba. Ba a ba da notice, ba a ba da wani alaman da zaka gane cewa kwanan ka ya ƙare. Musamman wannan zamani da Allah ya jarabce mu da mutuwar matasa, yanzu yanzu sai ka ji matashi ya mutu, yanzu yanzu nan. Shi yasa abin da ya kamata kowa ya zamo cikin shiri. Ko da mutuwa ta same ka, ya zamo kana shirye tsakaninka da mahalicinka, baka da matsala, baka shirka wa Allah, baka mu'amala da bokaye, baka mu'amala da 'yan tsubbu. Ga Allah kaɗai ka dogara, a wajensa kaɗai kake nema, ga shi kaɗai kai imani. To idan ka mutu a haka baka da matsala.
Zaka samu rayuwa mai daɗi a kabarinka, sannan kuma zaka samu aljanna. Allah ya sa mu cika da imani. Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allaha alimun kabir. Allah madaukakin sarki ya ce, la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Mutane ba su san yaushe za a tashe su ba. Don haka ƴan uwa, wannan aya yana tabbatar mana da cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Akwai ƙungiya ta asha'ira da suke cewa wasu gaibu ai annabawa sun san gaibu. Suna kafa ayan da take cikin suratul jinni cewa Allah madaukakin sarki yana cewa illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Li alama
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Allah madaukakin sarki ya ce suna kafa hujja da wancan ayan cewa Allah shi kaɗai ya san gaibu, sai kuma waɗanda ya zaɓa cikin manzanninsu yana sanar da su gaibu. So amma abin da ba su fahimta ba shine gaibu fa abin da aka sanar da kai ba gaibu ba ne. Yanzu misali baka san abu ba sai aka gaya ma, ai kai ba gaibu ba ne a wajenka. Allah ya gaya maka, kai a wajenka ba gaibu ba ne. Ina fata ana fahimta. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama an gaya masa wani abu, baya nuna Annabi ya san gaibu. Ina fata ana fahimta. Idan da manzon Allah ya san gaibu sallallahu alaihi wasallama, mun karanta a masallacin na wannan a shekaran da ya wuce, matarsa Aisha an mata kazafin zina. Aka ce ta yi zina da Safwan bin Mu'attal. Aka yi kwana da kwanaki ba wahayi. Manzo Allah ya shiga damuwa, ya bar ma shiga ɗakinta. Idan ya je ya buɗe labule ya ce ya jiki, kawai sai ya juya. Aisha ta shiga damuwa, bata san me yasa manzo Allah ya canza mata ba. Bata ma san labarin cewa ashe an ce ta yi zina ba, sai daga baya ta samu labari. Daga baya tana mai izini ta je gidansu. Ta je gidansu, mahaifiyarta tana kuka, mahaifinta na kuka, sun shiga damuwa, ita ma tana kuka. Kwana da kwanaki manzo Allah ya kira Sayyidina Ali, ya kira Usama bin Zaidu, yana tambayar su, dan Allah me kuka sani game da matata? Kowa da irin shawarin da yake bashi. Sayyidina Ali ya ce muna ganin ka sake ta kawai, tunda zargi yayi yawa akan ta, a matsayin ka na annabin Allah bai kamata ka ci gaba da zama da ita ba. Usama ya ce kai ya Rasulullah, ka riƙe ta kawai, wannan maganan babu alaman gaskiya a cikin sa. Ya kira Barira mai aikin su, ce me kika gane game da Aisha? Ce Aisha wallahi ba ta da wani mummunan aibi, iyaka ita dai kawai na san tana sakaci da yake yarinya ne, ta shanya gari ta bari awakai su taba, amma ba wani laifin da zaka zarge ta da shi, ba wani shaida da aka samu. Amma manzon Allah duk da haka ya shiga damuwa. Manzon Allah ya shiga damuwan da a duniya bai taba shiga ba. Yana zaune ya ziyarci Aisha a gida tana ta kuka, ya ce ya Aisha, in kin san kin yi zina ki gaya mun in roƙa miki Allah ya yafe miki, in ba ki yi ba kuma shikenan. Aisha ta fashe da kuka ta ce idan na ce na yi ma ba ka yadda ba, zuciyanka ta riga da ta fara yadda. Idan na ce ban yi ba kuma in na ce na yi kuma za ka yadda, saboda dama zargin ya yaɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya tashi da fita, kawai na Aisha ta ga ya samu waje ya zauna, kawai sai ya fara gumi. Dama idan da'a masa wahayi yana zufa, akwai alama na wahayi. Aisha ta ce alhamdulillah. Ana gama masa wahayi sai ya ce Aisha, Allah ya barranta da ke, an saukar da ayoyi 10 akan ki ana wanke ki. Don haka masu ce Aisha ta yi zina ƙarya suke, ƴan shi'a, Allah ya kare mu. Don haka Nana Aisha tsaftatacciya ne, bata taɓa zina ba. Allah ya wanke Nana Aisha. Don Allah da manzo Allah ya san gaibu, kuna ganin ƴan uwa zai bar matansa a wannan halin har dai ya da kasafin da aka mata? Na bar yadda ba. Abubuwa ya faru da yawa wanda manzo Allah bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama rikici yakan faru tsakanin sahabbai, ya ce to ni fa ban san gaibu ba, zan muku hukunci ne gwargwadon bayanin da kuka mun. Idan wanda ya san ba shi ba ne da gaskiya amma ya fi ɗayan baki, ya zo ya mun bayani na gamsu na bashi gaskiya, ya sani Allah zai sake wannan hukunci din. Da manzo Allah ya san gaibu zai yi haka? Babu annabi ɗaya da ya san gaibu. Annabi Dauda wata rana yana zaune akan kujeransa a fadansa, ya kulle gida, dare yayi, sai ga wasu ƙattin matasa guda biyu sun duro gidansa. Annabi Dauda ya razana, sai suka ce ka kwantar da hankalin karanka ne, dare yayi ne kuma muna da matsala emergency, muna so ka warware mana. Yace inna hadha akhi lahu 99 na'aja wa liya na'ajatun wahida faqala akfilniha wa azzani fil kitab. Yace muna da rikici ne, wannan dan uwana ne yana da awakai guda 99, ni kuma ina da akuya guda ɗaya.
Ya matsa mun sai dai in bashi guda ɗayan ya samu ya cika garke. Annabi Dauda ya kalle su ya ce, kai, amma wala ka cika son zuciya. Ce son zuciyarka yayi yawa. Ce kai da mu ɗan ɗayan ne sai ka ƙwace masa. Annabi Dauda alaihi salatu wasallam ya ce, wallahi kai azzalumi ne. Kawai sai suka juya sai suka ɓace. Sai ya gane ashe ba mutane ba ne, mala'iku ne, ana so a gwada ya yake shari'a ne. Yana jin ɓangarori guda biyu, ko daga yaji ɗaya yake hukunci. Wazanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Sai ya gane ashe an jarabce shi ne. Don haka ƴan uwa, annaba ban san gaibu ba. Don haka da annabi ya san gaibu, da lokacin da ake yaƙi da bare taɓa bari. Shi yasa Allah ya ce, walau kuntu a'lamul ghaiba.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Da minti. Okay. Allah madaukakin sarki ya ce, walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibu, lastakthartu min alkhairi wama massani yasu, da alheri na ya yawaita, da cuta bai same ni ba. Amma manzo Allah bai san gaibu ba, Allah ne yake sanar da shi. Wanda ya san gaibu shine Allah shi kadai. Mala'ika Jibrilu bai san yaushe da ai tashin kiyama ba, annaba ba san yaushe za a yi tashin kiyama ba, ba wanda ya san yaushe zai mutu. Shi yasa manzon Allah ma zuwa aka yi aka sanar da shi cewa kwanakin ka sun kare. Aka sanar da shi. Wata rana manzon Allah ya kira Fatima ya mata magana a kunne, kawai sai aka ga ta fashe da kuka. Nana Aisha ta ce kalma ɗaya ya gaya mata, kawai sai ta fara kuka. Ta juya za ta tafi gida, sai manzo Allah ya sake kiranta, sai mata magana a kunne, sai ta koma tana dariya tana murmushi. Nana Aisha ta ce, Fatima, me manzon Allah ya gaya miki? Ta ce, a'a, wannan sirri ne, ya ce kan na gaya ma kowa har sai bayan rasuwansa. Don haka bayan rasuwansa sai take ba da labari, ai ya kira ne ya gaya mun cewa fa Allah ya gaya masa za a ɗauke shi, zai rasu, manzo Allah zai bar duniya. To abun sai ya ɗaga mata hankali, sai ta fara kuka. Ta juya za ta tafi, sai ya kira ta yake ce mata, amma fa Allah ya ce a gaya mata ita ce shugaban matan aljanna. Sai murna kuma da daɗi sai kama ta. Don haka manzo Allah bai san gaibu ba, annabawa ba san gaibu ba, ba wanda ya san gaibu sai Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce duk wanda ya ce ya san wani ya san gaibu bayan Allah, ya kafurta, saboda ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba mu wani. Ba wanda ya san abin da yake ɓoye sai Allah madaukakin sarki. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ko da ganye da kaga ya faɗo a jikin bishiya busasshe, wallahi Allah ya san da shi. Ƙwaya da yake cikin ƙasa, Allah ya san da shi. Tururuwa da take cikin ƙasa take tafiya, Allah ya san da ita. Duk abin da yake faruwa yanzu, yawan mu da muke zaune a nan muke tafsiri, Allah madaukakin sarki ya san da mu. Allah madaukakin sarki ya san da mu, kuma Allah madaukakin sarki ya san adadin mu, kuma Allah madaukakin sarki shi zai ba mu lada. Allah ka ba mu lada, ka sa mu shiga aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, kuma mutane ba san yaushe za a tada su ba. Bal daraka ilmuhum fil akhirah.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce, bal daraka ilmuhum fil akhirah, ay intaha ilmuhum wa ajazin an ma'rifati waqtiha. Ilimin waɗannan kafirai ya ƙare, iyaka ilimin ya ƙare. Ilimin mutanen duniya ya ƙare game da sanin abin da zai faru a ranar kiyama. Ba wanda ya san me zai faru a filin kiyama. Ilimin kiyama ya ɓuya ga kowa da kowa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin tambaya da ake masa, Allah madaukakin sarki ya tambaye shi, ai mutanen Makka sun tambaye shi, Yahudawa sun aiko su cewa ku yi tambaya guda uku manzon Allah, idan annabin Allah ne dai ansa duka, a idan shi annabin Allah ne dai ansa guda biyu, dai ce bai san ɗaya ba. Idan ba annabi ba ne, idan ya ansa duka, to ba annabi ba ne. Suka tambayi manzon Allah Ashabul Kahfi, labarin Ashabul Kahfi. Suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da Zulƙarnaini. Suka tambayi manzon Allah game da rai a ina yake. Manzon Allah ya ba su ansan Ashabul Kahfi a cikin Suratul Kahfi, cikakken labari. Manzon Allah ya ba su labarin Zulƙarnaini, wani sarki wanda ya yawo da'awa daga farkon rana har mafaɗar rana.
Manzo Allah ya ba su cikakken labari. Amma game da rai, Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Jamil, Allah madaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayan ka game da rai, a ina yake a jikin mutum, a kai rai yake ko a jiki ko a ƙirji ko a ciki ko a kafa. Allah madaukakin sarki ya ce qul ruhu min amri rabbik, rai al'amari na Allah ne, Allah shi kadai ya san a ina rai yake. Don haka ba wanda ya san a ina rai yake sai Allah. Manzon Allah bai san gaibu ba, ƴan uwa. Wannan ilimin ya kamata mu sa a zuciyarmu kuma.